Wannan saƙo shawara ce ga dukkanin waɗanda suke yin gine-gine iri daban-daban a wuraren gwamnati da suka haɗar da filayen wasanni, makarantun gwamnati na firamare da sakandare da manya-manyan makarantu har da jami'o'i.
A daidai lokacin da ɗaukacin mabiya da masoyan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf ke gangamin murnar baiwa Abba Kabir Yusuf shaidar lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, wani jawabi ya fito daga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar da wasu rahotanni suka nuna hakan, wanda aka samo daga jaridar Hausa News Reports da Premium Times Nigeria da wasu daga cikin jaridu na yanar gizo, cewa sakamakon zaɓen Kano da INEC ta sanar sunansa tangal-tangal, inji Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje ya kara da cewa zuwa yanzu kurakuran da aka gano a zaɓen gwamnan Kano ya ninka wanda muke zato, shi yasa zaka ga waɗanda aka ayyana suna sambatu saboda sun san ba za su taɓa sha a gaban kotu ba. Wannan shine abin da aka rawaito Dr. Abdullahi Umar Ganduje din ya faɗi. Sai dai waɗannan jawabai da aka fito da su sun biyo bayan wani sauti ji muryar Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamnan jihar Kano, yana taya Abba Kabir Yusuf murnar lashe zaɓen gwamnan jihar Kano, yana mai sallamawa gami da miƙa wuya game da kaddarar Ubangiji Subhanahu wata'ala a wata zantawa da Freedom Radio Nigeria ta sanya a shafinta.
Wa Allah Subhanahu wata'ala godiya, ina kuma miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano bisa fitowa da suka yi domin kaɗa mana ƙuri'u a ranar Asabar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Magoya baya da masoya na sane da cewa mun kai wa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, ƙorafe-ƙorafe na matsaloli da suka faru a wannan zaɓe domin su duba, su sake tantancewa, kuma su ba da damar a sake zaɓe a wuraren da matsalolin suka afku, saɓanin sanarwa da ta yi na wanda ta ce ya ci zaɓe. Amma a yau 29 ga watan Maris, hukumar zaɓen ta daɗa tabbatarwa da ɗan takarar na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe. A nan ina so na tunasar da al'umma cewa dama tun a baya mun yi addu'ar in alheri ne a gare mu Allah ya bamu, in kuma babu alkhairi Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. Don haka ina kira ga magoya baya da mu zamana masu karɓar ƙaddara daga Allah. Shi wanda Allah ya baiwa muna masa addu'a Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma bin doka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu Kano da ƙasar mu Najeriya.
Duk da kasancewar fa waɗannan batutuwa guda biyu sun ɗauki hankali sosai daga jiya zuwa yau, to amma kuma wani sauti da aka ji na kwamishinan yaɗa labarai na sabuwar gwamnatin Abba Kabir Yusuf mai jiran gado, inda ya magana game da filaye da wasu gurare wanda gwamnati mai ci a yanzu ake ganin ta sayar da su, waɗanda kadarori ne na gwamnati aka sayawa da 'yan kasuwa, maganar ta fi ɗaukar hankali kasancewar batu ne da dama hankalin mutane yake akai tun daga farkon lokacin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta shigo da wannan tsari na siyar da irin waɗancan gurare, kamar yanki na filin Idi da aka siyar da wasu yanki na makabartu da wasu ainihin makarantu da aka yanki wasu gurare aka siyarwa da 'yan kasuwa. A cewar kwamishinan yaɗa labarai na Abba Kabir Yusuf, yana ba da shawara ga 'yan kasuwa da kamfanoni waɗanda suka siyi waɗannan gurare kada su gaggawa ginawa, wanda ya fara gini ya dakata, idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Sunana Sanusi Bature Dawakin Tofa, sakataren yaɗa labarai na sabon zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Za mu so mu ji ƙarin bayani kan sanarwa da kuka fitar game da batun masu gine-gine a wuraren jama'a.
To, mai girma gwamna ya umarce ni da in sanar da wannan jawabi na shawara ga dukkanin mutane ko group, ga dukkanin mutane ko ƙungiyoyi ko kamfaninnika da suke gabatar da gine-gine a filayen gwamnati wanda al'umma ke amfani da su, da su dakatar daga wannan rana ta Laraba 30 ga watan Maris shekara ta 2026. Wannan saƙo shawara ce ga dukkanin waɗanda suke yin gine-gine iri daban-daban a wuraren gwamnati da suka haɗar da filayen wasanni, Makarantun gwamnati na firamare da sakandare da manya-manyan makarantu har da jami'o'i da asibitoci da kasuwanni da makabartu da sauran dukkanin gurare waɗanda aka tabbatar cewa wannan guraren na gwamnati ne. Duk wani gini da ake yin sa yanzu, mai girma zababben gwamna ya ce a shaidawa al'umma cewa daga wannan rana a shawarce a dakatar da waɗannan gine-gine har sai gwamnati ta zo sabuwa ta duba ta ga wani mataki ya kamata ta ɗauka. Wannan shawara ce wadda aka bayar ga mutanen da abin ya shafa, wanda kuma bai ɗauki wannan shawara ba, da zarar lokaci ya yi to sai ya zargi kansa ba tare da ya zargi gwamnati mai shigowa ba.
Akwai wani tsari da za ku yi wa waɗanda tuni suka rigaya suka sanya dukiyarsu a cikin waɗannan gine-gine?
To da yake ba mu riga mun shiga cikin gwamnati ba, shi yasa muka kira wannan al'amari a matsayin shawara. Da zarar an shiga gwamnati za a kafa kwamiti, za a bincika, sannan za a ɗauki matakin da ya dace wanda ya daidai da wannan lokaci. A yanzu ba mu da hurumin hanawa ta ƙarfi da yaji ko ta ƙarfin gwamnati, shi yasa muka fitar da wannan sanarwa a matsayin shawara ga wanda ya ga zai iya ɗaukar shawara daga wajen gwamnati mai shigowa nan da 29 ga watan Mayu mai zuwa idan Allah ya nuna mana. Wanda kuma ya bijirewa wannan shawara tamu to sai ya zargi kansa.
To yan uwa, Allah ya muku rahama. Idan muka haɗa waɗannan batutuwa guda uku muka nazarce su, za mu fita da sakamakon cewa Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya sallama, ya miƙa wuya cewa Abba Kabir Yusuf shine lashe zaɓe, tun daga shi har ya yi taya shi murna kuma ya fawwala al'amarinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda hakan yake kore abin da wasu suke jingina masa na rashin yarda da kaddara ko kuma tufka da warwara, kasancewar gabanin zaɓe ya bayyana cewa duk wanda ya ci zai sallama wa kaddara, ko kuma wanda Allah ya bawa hukuncin Allah ne za su miƙa wuya ga hukuncin Allah. Amma abin da biyo bayan cewa za su ɗaukaka ƙara, a ganin mutane ya warware wancan tawakkali da shi Dr. Nasir Yusuf Gawuna ne. Da kuma karo na uku ga kalamansa sun fito, wanda hakan yake nuni da cewa wancan tawakkalin yana nan. To amma kuma kamar ya fahimci cewa yana da haƙƙi ne a cikin wannan zaɓe. Babu laifi mutum ya tashi neman haƙƙinsa. Neman haƙƙi baya kore tawakkali. Domin ba ma daga cikin tawakkali ka gamsu cewa kana da haƙƙi kuma ka bar wa wanda kake zaton zalunta kai. Wannan baya ɗaya daga cikin tawakkali. Wataƙila Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya dawo ya sallama ya yi murna ne bayan ta bayyana a gare shi cewa waɗancan haƙuƙuwa zato ne kawai, ba su da tabbas. Sai dai kuma idan muka nazarci maganar Dr. Abdullahi Umar Ganduje wacce aka roto daga waɗancan jaridu da wasu da muka ambata na yanar gizo da wasu shafuka na sada zumunta, idan ya inganta, magana ce da take yin jubaye mai kamar wanka game da wannan batu cewa akwai abin da ka iya biyo baya a kotu. Kenan har yanzu kes ɗin yana kotu, gwamnatin jihar Kano bata ainihin sallama ba. Don ya duba abin da kyau zai fahimci cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fi ɗan takararsa mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna jin raɗaɗin hukuncin da hukumar zaɓe ta INEC ta ainihin wato ko yanke na cewa wato ko Abba Kabir Yusuf shine lashe zaɓe, in ya inganta cewa ya kira hakan da tangal tangal. Wani bidiyo da aka saka wanda aka ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran membobi irin su ainihin Sule Garo sun sauka a filin jirgin ƙasa bayan wata tafiya da suka yi wacce ake ganin sun yi batan dabo zuwa wani lokaci, ya ɗauki hankali sosai, inda aka ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin yanayi na gaggawa da hanzari. To ƴan uwa, Allah ya albarkace ku. Idan muka nazarci kuma jawaban Abba Kabiru Yusuf, ko mu ce jawaban kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin sa mai jiran gado, za mu fahimci cewa tuni gwamnatin 'yan Ganduji 'yan Kwankwasiya ta riga ta gama jin cewa ta gama baza jijiyoyinta a ƙarƙashin ƙasa ta kafu a jihar Kano. Tana ganin cewa tana har ta riga ta karɓi sakamako, babu wani abu da zai iya kifar da ita gwamnatin. Sannan idan muka duba abin da masana suke faɗi game da shari'a da siyasa, suna faɗin cewa duk lokacin da hukumar INEC ta sanar cewa wane ne ya lashe zaɓe, to fa duk wani wanda zai ƙorafe-ƙorafe ba hurumin INEC ba ne ta karɓi ƙorafe-ƙorafensa, hurumi ne na kotu. Idan kotu ta soke da kanta ko ta ce a sake ko wani abu makamancin haka, to a lokacin ne INEC take da ainihin hurumi. Wannan ya faru ba a Kano kaɗai ba, ba kuma a Gwamnatin tarayya kaɗai ba, a'a, a ƙasashen duniya gaba ɗaya. Idan muka duba tun daga lokacin da Amurka ta naɗa Biden, ko mu ce hukumar zaɓe ta ƙasar Amurka ta sanar cewa Joe Biden shine lashe zaɓe, hukumar wato jam'iyyar Republican na ainihin wato ta su ainihin wato Donald Trump ta ɗaga ƙara, har zuwa yanzu ana cewa ana kotu, ana ta maganganu a kai. Har zuwa yanzu ba a sami, gashi ana neman gama gwamnatin, shekaru 4 suna neman cika, domin ana shirin yin zaɓe ne a shekara ta 2024 a ƙasar Amurka, amma har yanzu Biden shi ke yin mulki. To haka ce take faruwa a mafi yawan gurare da zaka ji an ce an yi zaɓe, wasu daga cikin jam'iyyar adawa ba su gamsu da hukuncin da hukumar zaɓe ta yanke ba, sun ɗaukaka ƙara. Ƙarshen al'amarin da haka yake tafiya akan wato aje ka dawo, ba wai dan an hana su haƙƙinsu ba, galibi sai dan da yawa zaka samu abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, hukuma ta riga ta hukuncin ta. Tun kuɗe hukuncin hukumar zaɓe ko da ga kotu ne ba tare da wasu hujjoji masu ƙarfi da wasu dalilai ƙarfafa ba, abu ne da yake zama mai kamar wahala. Shi yasa ko da an yi magudin zaɓe, ko da kaza ya faru, ko da an samu kuskure, to fa matuƙar babu wasu hujjoji wanda ita kotu ta gamsu da su, ko da mai ƙara yana ɗaukar su a hujjoji, to fa wannan ba zai sa kotu ta ce ta rushe zaɓe ko wani abu makamancin haka ba. Wala Allah wannan ne ya bawa Abba Kabir Yusuf ƙarfin gwiwa, ko mu ce gwamnatinsa da mambobinsu, ya ba su ƙarfin gwiwar ci gaba da ainihin yin tsokaci game da abin da ka iya biyo baya idan suka ci mulki. Waɗannan kalamai na kwamishinan yaɗa labarai na Abba Kabir Yusuf sun ɗauki hankali matuƙa, kasancewar waɗannan filaye da waɗannan gurare irin waɗanda mutane suke ganin bai dace a ce gwamnatin jihar Kano ta ce fanar da su ko ta sayar da su, ko da yake kuɗin an siyar za a sa a cikin asusu aljihun gwamnati ne, sannan kuma gwamnati za ta hidimta wa wato jiha ne ta hanyar ya birane wajen samar da tituna, makarantu da sauran muhimman ayyuka waɗanda gwamnati za ta yi wa al'umma. To amma hankalin mutane bai nutsu da abin ba, suna ganin hakan a matsayin wani nau'i na karya lago na ita jihar Kano gami da miƙa ta, ko mu ce wani ɓangare na jihar a hannun 'yan kasuwa, da buɗe ƙofar duk wani ɗan siyasa idan ya zo ya riƙa sai da kadarorin gwamnati da muhimmai na gurare. To amma ga dukkan mai hankali wanda yake waye, ya kewaye duniya, ya ga abubuwan da ke faruwa a sauran jihohi, ya yawo a wasu ƙasashen da ke maƙwabtaka da waɗanda ma ke nesa, zai fahimci cewa gwamnati tana hidimtawa ƙasa ta yadda ƙasa za ta ci gaba ne ta hanyar raya gurin da yake a mace. Baya daga cikin hikima a samu wani guri da fili ne fetal, babu wani abu da ake a gurin sai wasa. Tare da kuma hukuma tana buƙatar wani guri da za ta gina makaranta ko asibiti a wajen, a kasa mai da gurin makaranta ko asibiti. Baya daga cikin hikima a ce ga wani guri, guri ne da zai iya zama mafaka ta 'yan shaye-shaye da 'yan iska, kuma gwamnati tana buƙatar ta gina kasuwa a wajen, a ce gwamnati ta sawa a gurin ido ta ƙin kasuwa. Kaga kenan siyar da wasu gurare ko kuma samar da wasu gurare da gwamnati za ta yi domin raya birni baya daga cikin aibu. To hakan ce ta sa ake ganin ko da Abba Kabir Yusuf, gwamna mai jiran gado, ya an rantsar da shi ya hau kan kujerar mulki, ba fa duk abin da mutane suke zaton zai rushe zai rushe ba. A'a, akwai abubuwan da gwamnati sabuwa za ta ga an yi ba bisa ka'ida ba, ba haka ya kamata a yi ba, tana iya mai da hannun agogo baya. Amma akwai abubuwan da dole ita ma za ta goya masa baya domin ci gaba ne ga al'ummar jihar Kano. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.